Masu kallon mu, abubuwan da za mu girka muku yau su ne tuwon dalayi da kuma miyar kuɓewa.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi tuwon dalayi: ana buƙatar gasarar shinkafa, ana buƙatar mai. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi miyar kuɓewa: ana buƙatar kuɓewa, crayfish, daddawa, citta, sinadarin ɗanɗano, attaruhu da albasa, manja, nama da kuma kifi.
To, mun ce tuwon dalayi. Shi tuwon dalayin nan namu ne na Najeriya ko kuma na ma arewa ne, kudanci ne, ko kuma dai ya ne? Kusan za ki ga mu nan an ɗan fi sanin su shinkafa haka, masara da dai sauransu.
Abincin 'yan Najeriya ne, 'yan arewa, abincin mutanen Maiduguri ne.
Eh, eh, eh. To shi da wani irin abu ake amfani da shi?
Ana amfani da gasara ne ko na masara ko na shinkafa ko kuma a haɗa gaba ɗaya.
Eh. Wato duk wanda kake so kenan, ba wai kamar ka ce, amma kamar ana iya shi ma garinsa kenan ko yaya?
Mm. Ana yin garinsa, sai an yi gasara sai a busar da ita sai a mai da shi gari.
Eh. To masha Allah.
Amma kuma in za a yi amfani da garin sai an mai da shi gasara sannan a yi amfani da shi.
Eh. To masha Allah. To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci. A tare da ni kuma bakuwar mu ta ita ce Malama Asiya Bello Mai Sudan daga Lavender Catering School. Malama Asiya, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To masu kallon mu, kamar yadda muka gaya muku, za mu yi tuwon dalayi da kuma miyar kuɓewa. Yanzu dai abin da za mu fara yi shine tuwon dalayi, kuma kamar yadda Malama Asiya ta faɗa, za mu yi amfani ne da gasara ta shinkafa, ga ta kamar yadda kuke gani, ga kuma na ga ruwan mu shi ma yana tafasa. Yanzu Malama Asiya, za ki fara haɗa mana shi wannan tuwon dalayi.
Za mu samu abu za mu rage ruwanmu da ya tafasa.
Eh.
Idan muka rage shi sai mu fara zuba gasara muna tuƙawa.
To bismillah. In ɗan rage wutan ma kenan ko?
Eh.
Tunda na ga yana ta tafasa ruwa. To amma ita wannan gasar ita kanta shinkafar idan za a yi, ya ake yin ta?
Idan kika za ki auna shinkafar ki daidai da yanda kike so yawanta.
Eh.
In kika auna za ki wanke ta.
Eh.
Idan mai ɓuntu ce za ki tsitsince, za ki rege sannan sai ki wanke ta sai ki markaɗo, ba jiƙawa za ki ba, kawai wankewa za ki sai ki markaɗo.
Eh. Shinkafa kenan ta ci za a yi amfani ta ko kuma ta tuwo?
A'a, ta tuwo fara.
Eh.
Da fara ake amfani. Idan kika markaɗo za ki tace shi sai ki bar shi tatar koko, eh, sai ki bar shi ya kwanta.
Kamar yadda ake tata koko kenan? Eh.
Idan ya kwanta, bani murfin tukunya.
Shine kamar me zan baki?
Murfin tukunya.
Za a bar shi ya ƙara tafasowa kenan?
A'a, wannan zan rufe.
Ok.
Ina muciya.
Yanzu in matso miki da gasar kenan?
Mm.
Idan aka markaɗo kenan za a yi, zai zama cewa an yi gasar kamar yadda ake yin dai, an tace kamar yadda ake ta koko.
Kamar yadda za ki tace gasar koko haka za ki tace. Ya danganta kuma da kaurin da kike son shi.
Eh. Eh. Ko na rin okay, ko na ringa zubo miki?
Amma eh, ki dinga zubo mun. Zubo mun.
Wuta kuma yadda na ga kin bar ta ƙasa, dama haka ake buƙata?
Eh, kaɗan ɗin wuta.
Eh. In ci gaba da zubowa?
Ya, ɗan tsaya wurin.
Wato kana tuƙawa yana dahuwa kenan a tare.
Eh, kana tuƙawa yana dahuwa.
Ki ɗan zubo mun ma.
Mai ko wannan?
Eh, mai.
Ko kina tuƙa ne ina zubo miki man?
To ɗan ƙara. Eh, za ki ƙara.
Shi saka min me amfanin saka man?
Shi saboda haka ake yin shi. Ana so ya dinga ƙyalli.
Eh, eh,
Man shanu ma ake sawa. Idan baka da man shanu sai ka sa man gyaɗa.
eh.
To ƙaro mana gasara.
Ok, amma fa sai kin ɗaga murya gaskiya ba jinki nake yi sosai ba.
Ƙaro mana gasara.
Ta. Kuma dai kin ga gaskiya na ga gashi yana ta haɗe jikinsa farko ban ga alamun kamar yana a ɗanyensa.
Eh. Za ki gan shi. Eh. Za ki ɗan ƙara mana mai.
Bismillah. Ya haka ko na ƙara?
Sa kaman guda biyu. Shi kina yi yana dahuwa dama, kina yi yana dahuwa.
Gaskiya kin ga na yi mamaki ni kaina ba kamar yadda kin ga muka sa gasara a ɗanyarta ba, amma gashi kin ga yanzu yana haɗe jikinsa.
Eh. Eh.
Wani ma in ya zo ya gani yanzu sai ya tunanin da gari aka yi amfani ba wai gasara ba gaskiya.
Eh.
Shikenan kamar dahuwar shi da tuƙa shi dole ana tsaye ne a kan shi ana ta tuƙawa?
Ana sai eh dama sai ka daɗe kana tuƙa shi shi gaskiya.
Eh.
Ba a barin shi haka nan da nan. Za mu ɗan ƙara ruwan zafin
Shi ne kenan amfanin ajiye ruwan zafi a gefe.
saboda yauwa idan ya yi tauri sai ka ƙara masa ruwan zafin.
Eh.
In kuma ya maka daidai yanda kake so shi kenan.
Kuma daman kin ga daga yanayin tuƙawan ne zaka gane in yayi tauri.
Eh.
Na dai rage miki wutar can ƙasa ban sani ba ko in ƙara ta ko kuma hakan ta yi.
Eh. A'a, bari mu haɗe shi tukunna.
Eh. Amma dai tuwon nan fa gaskiya dole sai ka dage tunda na ga kusan shi wahalarsa gaskiya tuƙi ne.
A gaskiya ba tuwon malalaciya ba ne.
Eh.
Yana da tuƙi. Kusan za ki ga yanzu kin ga in kin kalle shi za ki ga ai ya dahu.
Eh.
To kusan a tuƙi dahuwarsa take.
Dahuwarsa take.
Ina maran mu take? Yanzu za mu rufe shi sai mu bar shi kuma ya turara.
Shi ma za a bar shi kamar ya turara kenan?
Eh, sai ya turara sai a kwashe.
To masha Allah. To masu kallon mu, lokutan dai da Malama Asiya ta ce za mu bar shi ya turara ko? Ya yi kenan. Yanzu kwashewa za a yi ko kuma ƙara wani tuƙawa za a yi?
Sai mun tuƙa shi sannan sai mu kwashe.
To bismillah, bari in sake baki muciyar kenan. Gaskiya fa inda kika faɗa wannan tuwo dai ba na malalata ba ne ba.
Kashe mana wutar. To ina mara?
Bismillah, gata. Ko in ɗauko miki, bari na miki haka? Ga kuma leda.
In ya haɗu in ya dahu ya haɗe jikinsa za ki ga ya miki kamar sakwara.
Eh, eh,
In sakwara ta dahu. Man za ki ɗan matso min da shi. Da man za mu kwashe.
ba da ruwa ba kenan shi. A to lallai fa wannan kusan zan ce tuwo ne ma na alfarma. In man shanun ne shi ma hakan za a yi shi kenan? To ai kin ga a ce tuwo ana abin nan ɗin shi ya sha mai sannan kwashewa ma dai duka. In man shanun ne shi ma da haka da shi za a ringa kwashewa kenan?
Eh, sai ki ɗan saka maranki kaɗan a ciki.
Eh. Ko bari na sa miki ta nan kamar zai fi miki sauƙi, kin ga ga ledojin a kusa.
Yauwa.
A tuƙa shi da tuwo a kwashe da tuwo shi kenan, daga haka an kwashe an gama tuwon dalayi kenan.
An gama tuwon dalayi sai ci.
To masha Allah. Malama Asiya, ga dai duk abubuwan da za mu yi amfani da su. Yanzu ya za ki fara haɗa mana ita wannan miya ta kuɓewa?
Za mu fara sa manja. Idan yayi zafi za mu saka attaruhunmu da albasa a ciki. Mu ɗan eh mu ɗan soya shi kaɗan.
Soya kenan? To yanzu bari na to gashi ga manjan kuma. Shi manjan dole ne sai an saka shi ko kuma idan mutum yana so zai iya saka kamar man gyaɗa?
Ai ba a sa man gyaɗa a miyar yauƙi.
Kin san wasu za su ce kamar ba sa so, wani zai ce yanda kamar mutane da yawa ba su fiye son man gyaɗa ba, wasu za ki sun ce ba su son manja.
Eh, gaskiya miyar kuɓewa dai ba a yin ta da man gyaɗa.
Man gyaɗa, eh.
Eh, tsinkewa take ba za ta yi kauri ba. Man mu yayi zafi.
Sai kayan miya kika ce ko? Attarugu da albasa.
Ina busasshen kifin? Ina naman?
Wato kusan komai da su kifin da su naman duk kusan lokaci ɗaya kenan za a saka shi.
Eh, eh. Yanzu ai za mu haɗa miyan ne gaba ɗayanta.
Eh. To amma idan baka da ɗaya za ka iya amfani da ɗaya kenan?
Za ka iya amfani da ɗaya. In ba ka da su gaba ɗaya ma za ka iya daka wake. Bismillah.
Eh.
Ka sa wake a ciki.
Kamar yadda ake sawa a miyar kuka kenan ita ma.
Yauwa, eh. Za mu ɗan ƙara mata ruwa.
Eh.
Ruwan zai ɗan ƙone in yana dahuwa. To.
Su kenan su daddawa da su crayfish sai daga baya kenan in ya tafaso?
Yanzun nan duk za mu haɗa su sai mu rufe.
Eh. Wato kusan gaba ɗaya kenan komai da komai.
Komai yanzu za mu haɗa shi, eh.
To bismillah.
Bismillah.
Amma ita daddawan nan da kike zubawa, ita dole sai ka saka saboda kin san akwai wanda za ki ga gaskiya za su ce ba sa son daddawa a abinci.
Eh. To, miyar kuɓewa dai ana sa mata daddawa, eh.
Ana sa mata daddawa, eh.
Amma kuma ni ban taɓa yin ta ba daddawa ba balle in san yaya take, eh.
Ka san ko
Sinadarin ɗanɗanon mu. Bismillah.
za a rufe, za a batta za ta komai da komai ya dahu.
Sai ta dahu sosai. Mm.
Kamar ana kintatan mintuna a ce minti kaza ko kuma ƙanshi za ka ji ya fara fita da za ka gane.
Za ki ji ƙanshi ya fara fita.
Eh.
Sannan kuma sai ta da wannan naman ana so ya daɗa yin laushi.
Eh, duk da an tafasa shi.
Yauwa, ita kuma daddawar ta dahu sosai.
Eh.
Saboda idan bata dahu ba za ki dinga jin gafi-gafi haka da yana tana ɗan wari-wari, eh.
Yana tashi. Eh.
To in kuma ta dahu za ki ji ƙanshinta daban da wannan gafin.
Eh, wato abin da mutane suke gudu zai zama cewa ba su abin nan ba.
Ba su ji shi ba.
Eh. To na ga kin saka crayfish a ciki.
Eh.
Idan babu sauran kamar su nama, kifi, still za ka iya sa shi shi ma ko kuma?
Za ka iya sa shi, eh.
Eh.
Za ka iya sa shi.
To masu kallon mu, gaskiya fa yanda Malama Asiya ta faɗa, na ji ƙanshi ya fara tashi, ba ma ya fara tashi ba ne ba, ya tashi gaskiya ya cika min ciki. Ban sani ba yanzu ta kai matsayin da za mu ci gaba da haɗa miyar ko yaya?
Ta kai, yanzu za mu zuba kuɓewan mu a ciki sai mu bar ta ta dahu sai a kwashe.
Eh. To bismillah. Kuma kin gani gaskiya abin da ɗan ja hankali na ma, na ga kamar ta ɗan yi kauri, ruwan ya ɗan janye ba kamar yadda farko kin ga aka sa ba.
Eh. Eh. Shi ne ya nuna cewa miya ta dahu kenan sosai.
Eh. Yanzu sai na baki ita ɗanyen kuɓewar mu kenan.
Eh. Sai maburki.
To amma yanzu kamar idan abin nan za ka yi ta busasshiyar kuɓewa, ita ma yanda muka ɗauko aka yi haka komai aka tsaida ruwan miya haka za a yi ita ma?
Eh. Ita ma haka za a yi.
Ita sai dai ya zama cewa kaɗa ta kenan za a yi.
Eh.
Wato ashe in ka zuba ma ba tafiya za ka yi ka batta ba, sai ka jujjuya. To ai kin san wani lokacin?
Sai ka jujjuya ta ta haɗe da ruwan.
Eh.
Duk wanda ya duddunƙule duk ya saki jiki.
Eh.
Wato gaskiya ne na ga kina haɗa miyan nan da kuma na kalli tuwon nan, wata tambaya ce ta zo min, amma dai gaskiya zan batta sai an je teburin ɗanɗano sannan sai na yi ta.
To.
Na a lokacin ne gaskiya ya fi dacewa ne wannan tambaya.
To shi kenan.
Tun yanzu kin ga ta fara yauƙin.
Mm.
Wutar dai can ƙasa take, ta yi daidai ko a ɗan ƙara ta?
Ta yi daidai.
To yanzu kamar dahuwar ita wannan kuɓewan, ana bata mintuna ne ko kuma ita ma akwai wani abu da take yi da yake nuna cewa ta dahu?
Mm. A'a, kawai dai za ka ɗan duba ne kamar minti 3 haka 5, shi kenan ta yi.
Eh. Eh. Sai ka kashe ta, an gama miyar kuɓewa.
Sai ka Mm.
Sai ma ita kenan a teburin ɗanɗane. To masha Allah.
Mm.
Masu kallon mu, idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24 tare da ni Fatima Rabiu Gwadabe, inda yau abubuwan da muka girka muku su ne tuwon dalayi da kuma miyar ɗanyar kuɓewa. Gashi dai yanzu mun zo gurin ɗanɗanawa, zan ɗanɗana na gaya muku yadda suka kasance. Yanzu abin da zan fara kin ga zuba ita miyan kuɓewa.
Miya.
Ta. Dan ina ta tsore-tsore daman kin san kar ta irin biyo ɗin nan. Kin san an ce wai ai wai ko irin ɗan abun nan ɗin nan da ake nama a gida aka yi miya. Kin san akwai masu lallaɓawa.
Mm.
A je a buɗe cikin tukunya. To wai ko in zaka ɗauki wannan ka kai da miyar kuɓewa, saboda in ka tsamo nama ake sayyararin nan zai biyo ka har a san cewa kai ne ka ɗauka.
Eh. Eh, gaskiya.
Kin ga dai bari na bar shi haka sai na saka shi. To fa masha Allah. Wato kafin na kai baki kuma tunda na ɗauka gaskiya santsinsa ma shi ya fara ɗaukan hankali na. To ai tun a jikin ledar na ji cewa yana da laushi, balle kuma a kai ga.
Eh.
Kafin na yi magana bari ki ga dama ai hannuna a wanke na fara cin abincin.
Mm.
Wannan kuma kin ga sai na wanke da shi.
Mm.
Na rasa gaskiya yadda zan faɗi yadda na ji wannan tuwon da ma ita kanta miyar. Musamman ma dai tuwon gaskiya ya yi laushi, ya yi sulɓi, ya yi santsi, ya koma da komai da gaskiya masu kallon mu tuwon nan ya yi sosai masha Allah. Kuma tambayar dama da nake cewa nake so na yi, wanda sai na zo nan sannan na yi ta.
Mm.
Shi wannan tuwon dole da miyar kuɓewa kaɗai za a ci ko kuma ana iya haɗa shi da wata miyar?
Miyar yauƙi dai.
Eh, miya dai mai
Kin ga kaman karkashi, ɗanyen karkashi.
Eh, za ka iya amfani da ta ko kuma irin busasshiyan kuɓewa ɗin.
Za Mm. Eh, kuɓewa, eh.
Haka ne, duk za ka iya sa, amma irin su kamar na ganye za ka iya sa in kana so, amma dai eh.
Mm. Sai dai in ra'ayinka, eh.
Malama Asiya, girki ya yi daɗi sosai masha Allah.
Mm. To masha Allah.
A cikin 10 bisa 10 masu kallo ni in na ce zan ba da abin da ya fi haka gaskiya girkin nan ya cancanta. To Malama Asiya, ai sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masu kallon mu, a madadin ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci Malama Asiya Bello Mai Sudan daga Lavender Catering School da wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku an shirin danganin abin da za mu kawo muku. Kuma kar ku manta, idan kuna so ku turo gudunmawarku ko kuma ku shigo cikin wannan shiri, za ku iya neman mu a shafukanmu na Instagram da kuma Facebook na Akushi da Rufi. Da haka nake cewa mu huta lafiya, ma'assalam.